Da kuma in waɗanda suke aiki irin na laisa. Na jin karatunmu zai tashi akan sharaɗi ko? Sharaɗi na biyu na sanya menene? Na sanya la ta yi aikin? Ta yi aikin laisa ko? Yawo. Bismillahir Rahmanir Rahim. الشرط الثاني، شرط نبيو، ألا يتقدم خبرها على اسمها، kada khabar ɗinta ya gabaci sunanta, wato kada a saba wa tartibi na asali. Tartibi na asali shine a fara ambaton mubtada sannan ambaci khabar. Wanda shine tartibi na asali. Akan juya shi ba tare da damuwa ba wani lokaci, amma a nan sharaɗi ne idan har ana so la ta yi aikin laisa, to ya zamanto wannan tartibi na asali yana nan, ya zama khabar ɗin shi zai zo baya, wato bayan ambaton ismin la annafiya ɗin. Fala taqulu, kada ka ce la qa'iman rajulun, amma abinda zaka ce shine la rajulun qa'iman. Yawa. الشرط الثالث، شرط na uku shine Allah yantaqida an-nafyu bi illa, kada kore wannan tala ya zamanto an warware ta da harafin illa. In an warware korewar laɗin da harafin illa, to a wannan lokaci lam ba za ta yi aiki na laisa ba. Shine ma'anar Allah yantaqida an-nafyu bi illa. Fala taqulu, kada ka ce la rajulun illa afdala min zaidin. In har illa ya zo, to sai ka ce afdalu min zaidin. La rajulun illa afdala min zaidin, babu wani mutum face sai ya fi Zaidu kima. Ba za ka faɗi haka ba bi nasbi afdala, da yawa afdalu ɗin nan nasba, da ya masa fataha. Bal yajibu raf'uhu wal halatu ma dhukira. A wannan yanayi wajibi ne a masa rufa, a ce la rajulun illa afdalu min zaidin, ba za a ce illa afdala min zaidin ba, saboda la ɗin nan an warware ta da illa, an warware ta da illa. ولم يتعرض المصنف لهذين الشرطين. Ibn Aqil ya ce mai littafin Ibn Malik a cikin khulasansa bai yi bayanin waɗannan sharuɗa guda biyu ba da na ambata, bai ambace su ba a cikin bayaninsa, amma ni yanzu na ambata su saboda maluman nawo sun ambace su. To wannan abin da ya shafi la kenan. Yanzu mun yi magana kan me? Kan ma alhijaziyya da kuma me? Da kuma la. La tafa. Mun yi magana kan ma alhijaziyya, mun yi magana kan lata ko? Mun yi magana ma, mun yi magana lata, sannan yanzu mun yi magana la. Saura magana me? Saura in. Yawo. Wa amma in, amma kuma shi harafin in mai korewa, wato in annafiya. Fa madhhabu aktharil basariyina, mazhabar mafi yawan maluman Basara na nahawu, maluman nahawu na Basara. Kun san mun ce Basara nan ne tushen ilmin nahawu. Makarantar Basara ita ce makarantar nahawu ta asali. Ai wajen shekara 100 kafin a samar da wata makaranta daga wasu almajirai da suka karatu a Basara da ake kira makarantar Kufa. Daga baya can can an samu wata makaranta yar karama da ake kira makarantar Nahawu ta Bagdada. Amma dai Basra nan ne asali ko? Nan ne garin su Sibawaihi da sauransu, da su Ahmad ibn Farahidi wanda ya kirkiro ilmin arud. Wadi? Yawa. Fa madhhabu akthar al-basriyina, mazhabar mafi yawan basarawa, wal farra'i, da kuma Farra daga cikin Kufawa. Alfarra babban malami ne cikin maluman luga da nahawu da balaga da sauransu. Ana masa kunya da Abu Zakariya. Sunansa Yahya Ibn Ziyad ad-Dailami al-Kufi. Ya rasu shekarar hijira 207. Ya rasu shekarar hijira 207. Mafi yawan maluman Basra da kuma Farra cikin maluman Kufa sun tafi zuwa ina? Annaha la ta'malu shay'an. Sun tafi akan cewa in annafiya ba ta aiki ko ba ta yi aiki irin na laysa ba. Mafi yawan maluman Basra da Farra cikin maluman Kufa sun tafi akan cewa in annafiya ba ta aiki irin na laysa, ba ta aikata komai. Amma wa mazhabul kufiyina, amma mazhabar maluman Kufa, maluman nawo na Kufa, khalal Farra, in banda malam Alfarra da muka ambata yanzu, annaha ta'malu amala laysa, tana aiki irin aikin laysa. To dama mun ce mafi yawan maluman Basara kenan, a cikin Basarawa ma akwai wanda yake ganin cewa in annafiya tana aikin laysa. Shine ma'ana wa qala bihi min al-basriyina, min al-basriyina, daga cikin Basarawa, mana maluman nawo na Basarawa, an samu wanda su ma suka ce in annafiya tana aikin laisa. Daga cikinsu akwai Abul Abbas, Abul Abbas al-Mubarrad. Al-Mubarrad, an fahimta? Mubarrad yana daga cikin maluman Basra na nahawu. Ana masa laƙabi da Abul Abbas. Sunansa Muhammad ibn Yazid. Ya rasu hijira 285. Ya rasu hijira 285. Abul Abbas al-Mubarrad wa Abu Bakr ibn Sarraj, mun yi bayanin sa kwanakin ba, da Abubakar bin As-Sarraj. An gane? Akan nasabta shi da maluman Bagdada. Asalinsa ne daga Ƙofa ne, a cikin maluman Ƙofa. Bayan komawarsa abin nan Bagdada, an dan kawwana wasu fahimta na ra'ayi, wata ƙwarya ƙwaryar masaba da ake kira masabar maluman Bagdada na nahawu. To shi ma Abubakar As-Sarraj mai suna Muhammad ibn Sirri, wanda ya rasu shekarar hijira 316, mutaakkir ne kaɗan. Shi ma yana cikin da suke ganin cewa in ɗin nan annafiya ta amalu amala laisa, tana aiki irin na laisa. Ba shi kaɗai ba, wa Abu Aliyul Farisi, wa Abu Aliyul Farisi. Cikin maluman Basar har yanzu akwai wanda suka bi maluman Kufa, ko fahimtar su ta dace da maluman Kufa, cewa in annafiya tana aikin da laisa take yi. Abu Ali Alfarisi, sunansa Alhassan ibn Ahmad. Ya rasu shekarar hijira 377, shekarar hijira 377. Wa Abul Fatih ibn Jinni, da kuma Abul Fatih ibn Jinni. Ibn Jinni babban malamin nan na luga wanda ya shahara, wanda ya so kai ya wuce gona da iri wurin magana harkar majazo, har Ibn Shekul Islam Taymiyya masa raddi. Ko Ibn Jinni ya kai ga cewa komai ma majaz ne, ba gaskiyar lamari komai ma majaz ne. Ina Bunyamin? Kai da sunanka Bunyamin ɗin nan, kai ma majaz ne.
Domin wannan lafazi na Bunyamin yasduqu ala kulli Bunyamin da aka taɓa yi a duniya. Kenan kai ma wani ɗan gutsuri ne na da ka samu na Bunyamin, a kira ka da wannan lafazi gaba ɗaya majaz ne. To ka kuma an shiga harkar surkulle kuma da irin wannan, ko ba haka ba? Masallacin mu yanzu mu kira shi masjid, majaz ne, domin lafazin masjid yasduqu ala duk masallacin da aka taɓa yi a duniya da wanda za a yi nan gaba. Saboda haka mu kira masallacin mu nan masjid, shi ma majaz ne, komai ma majaz. To kuma kaga abu ya zama wasan yara kuma. To Ibnu Jinni shi ma wannan ita ce fahimtarsa, in annafiya lil jin, in annafiya tana aikin laisa. Ibnu Jinni sunansa Usman, Usman ibn Jinni. Ya rasu hijira 392, shekara 392 na hijira Allah ya masa rasuwa. Ta waɗannan duka suna tare da mashabar mutanen Basara akan cewa in annafiya tana aikin laisa. Fatarfa'ul isma wa tansibu al-khabara. Wadi? Waqtarahu al-musannif. Kuma musannif, wane ne musannif? Ibn Malik mai Khulasa ya zaɓi wannan masaba, shi yasa dama da ya kawo faslin ya kawo su guda nawa? Guda huɗu. Ya kawo ma alhijaziyya da kuma lata da la da in. Yawwa. Wa za'ama anna fi kalami Sibawayhi rahimahullahu ta'ala isharatan ila dhalika. Kuma inji Ibn Aqil, musannif din mu ya riya cewa cikin maganar Sibawayhi ana iya fahimtar cewa shi ma matafiyarsa kenan, in annafiya tana aikin da laisa take yi. Wa qad warada wani ba ya yi rinjaye ala ahadin akan mutum guda, wato yana da rauni, ba zai iya, ba yi da ƙarfin da zai iya rinjayar kowa. Wadi? Illa ala adhafil majanin, sai dai ya yi rinjaye akan mafi raunin mahaukata. An fahimta? Majanin jam'i ne na majnun da majnuna. Shi jam'i ne da ya haɗa na maza da mata duka. Kana ya cewa niswatun majanin da kuma rijalun, abin nan, niswatun majanun, majanin da kuma rijalun majanin. Wadi? Awon. To ina mahallu shahid ɗin mu nan? In huwa mustawliyan. Daidai yake da ma huwa mustawliyan ko? Ma huwa mustawliyan ko laysa huwa mustawliyan. Laysa huwa mustawliyan shine ma'ana in huwa mustawliyan. Wa qala akharu, har yanzu wani mawaƙin ya ce, inil mar'u maitan bin qida'i hayatihi walakin bi an yubgha alayhi fayukhzala. Inil mar'u maitan, ina mahallu shahid? Inil mar'u maitan, al mar'u ɗin nan shine ismu in annafiya, ay in al mar'u maitan, ay laysa al mar'u mayyitan bin qida'i hayatihi. Gaskiyar lamari mutum baya mutuwa saboda karewar numfashinsa ko karewar rayuwarsa. A'a, yana mutuwa ne, walakin yana mutuwa ne bi an yubgha alaihi, a zalunce shi, fa yukhzala, ya kasa samun mai taimakonsa. Wannan shine mutuwa. Mataccen hakika shine wanda aka zalunta ya kasa samu wanda zai taimake shi. Amma kawai idan mutum ya mutu haka, yana nan gwarzo, yana komi da komi, ba matsala, bai mutu ba, kamar bai mutu ba. In ji fa mawaƙin nan. Ya rage a gaskata shi ko a ƙaryata shi. Mu kuma yanzu ba ruwanmu da binciken gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa. Me ya dame mu a nan? Mahallu shahid. Mun san inil mar'u maitan, Laraba, tsoffin Laraba tun da can can suna amfani da wanda in a matsayin laisa. Domin inil mar'u maitan daidai yake da kace laisal mar'u maitan.
Laysa almar'u mayyitan ko maitan. Na'am. Sannan abinka. Wa zakara Ibn Jinni, Ibn Jinni ya ambata. Wane ne Ibn Jinni? Yawwa, Uthman ibn Jinni. Sunansa kenan Uthman ibn Jinni. Ibn Jinni ya ambata fil Muhtasab, cikin littafinsa al-Muhtasab. Taban Ibn Jinni babban malami ne ƙwararre, mai wallafe-wallafe da yawa, duk da kamar da muka ce ya a harkar balaga, abin nan, a harkar mai sunansa, majaz, ya je ya wuce gona da iri, kuma wannan har ya sa wasu ya tunzura wasu ma suka ce ba majaz din ma gaba ɗaya, tun dai wanda shine majaz, babu ma majaz, ina ma hujjar ku ta majaz din? To shi Ibn Jinni yana da wani littafi al-Muhtasab. A cikin littafin Muhtasab ɗin nan ya ce inna Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ai tabi'i ne sananne ko, radiyallahu anhu, qara, shi ya karanta abin nan, ayan nan ta innal ladhina tad'una min dunillahi ibadan amsalukum, ya karanta ta da me? A awwa, abin nan, inal ladzina tad'una min dunillahi ibadan amsalakum. Kaga allazina tad'una min dunillahi din duwan nan jumla ta ismi ne, ta ismi in ne, ibadan kuma khabar ne na in. Ibadan amsalukum. Kirar da aka sani ya take? Innal ladzina tad'una min dunillahi menene? Ibadun amsalukum. Wadi? Yawwa. Idan da za a karɓi kira'ar Sa'id ibn Jubair ya zamanto shazza ba, sai a ce haka ma ya zo cikin Alqur'ani. Wadi? Ai amfani da in annafiya, in annafiya ta yi aiki irin na laysa, domin kamar ya karanta shi kenan laysa allazina tad'una min dunillahi ibadan amsalukum. Wadi? Da amma ba haka sanannun kira'o'i suka zo da shi ba. Wala yushtaratu. Na'am. Eh, shine bi nasbil ibad, ibadan da yawa ibad din wasali sama. Wala yushtaratu fi ismiha wa khabariha an yakuna nakiratayn. To ita in annafiya ba kamar la da muka yi magana ba, ita ba a sharɗanta cewa isminta da khabar ɗin da su zamanto nakirai, ba a sharɗanta wannan ba. Bal ta'malu fi nakirati wal ma'rifa, tana aiki cikin nakira da ma'rifa duka. Fataqulu, kana cewa in rajulun qa'imun, kana iya cewa kuma in zaidun alqa'ima ko in zaidun qa'iman. Kaga in rajulun qa'iman da ismi da khabar duka nakirai ne. Wa in zaidun alqa'ima da ismi da khabar ɗin duka ma'arifai ne. An fahimta? Zaidun alam ne, ma'arifa ce, sannan kuma alqa'im shi ma ma'arifa ce da al ɗin nan. Haka nan wa in zaidun qa'iman, nan kuma kaga ismi ya zamanto ma'arifa, khabar ya zamanto nakira. Wadi? Yawwa. Yanzu sai na ƙarshe ko lata. Mu shiga latan ne? Eh, bari mu gwada mu gani.
Wa amma lata, amma ita kuma lafazin lata, harafin lata, fa hiya la annafiya, ita ce la ɗin nan dai annafiya, amma zidat alaiha ta'ut ta'nith maftuhatan. Ta'ut ta'nisi maftuhatan ko? Sai dai an mata ƙarin ta'ut ta'nis mai fataha. Lata haka take, ba za ka ce latu ba ko lati. Lata. Wa mazhabul jumhur, mazhabar jumhur, annaha ta'malu amala laysa, tana aikin aikin laysa. Fa tarfa'u lisma, ta yi wa isminta rufu'a, wa tansibul khabara, sannan kuma ta yi wa khabar ɗinta abin nan nasba. Lakin iktassat, sai dai ita lata ta keɓantu bi annaha la yuzkaru ma'aha lismu wal khabaru ma'a. Ba ambaton suna da khabar tare da ita. In ita tana nan, in da ita za a yi amfani, to ba za a ambaci ismi da khabar ba. An fahimta? Ita ta keɓantu kenan, ta ke saɓanin ma alhijaziya, saɓanin la annafiya, saɓanin in annafiya. Ita lata ta keɓantu da cewa ita tana aikin da wa'incan suke yi, amma ba za a ambaci ismi da khabar tare ba. Ko dai a goge ismi, wanda wannan shi ya fi yawa, ko kuma a goge kabari a bar ismi, ko a goge ismi a bar khabar, wanda wannan shi ya fi yawa, ko a goge kabarin a bar ismi, wanda wannan ma akwai shi bai da yawa. Wadi? Bal innama yuzkaru ma'aha ahaduhuma. A'a, akan ambaci ɗayansu ne tare da ita kawai. Wal kathiru fi lisanil arab, abin da ya fi yawa a harshen Larabawa shine hasfu ismiha wa baqa'u khabariha, shafe sunanta da wanzuwar khabar ɗinta. Wa minhu qawluhu ta'ala, da cikin wannan, da bisa wannan tsari ne ma maganar Allah madaukakin sarki ta zo a cikin suratu Sad, wala tahina manas, bi nasbil hin, da yawa hina ɗin nan wasali sama, wala tahina manas. Fa huzifa lismu, kaga sai aka shafe isminta, wa baqiya al khabaru, aka bar khabar. Wa takdiru, takdirin wala tahina manas shine wala talhinu hina manas, wala talhinu hina manas. Kun gane? Falhinu ismuha, hinu, alhinu ɗin nan shine sunanta. Wa hina, hina na biyu kuma mara alif ɗin nan shine me? Wa hina manas shine khabaruha. Wa qad quriya shuduzan, amma yi hakan a qira'a shazza, amma karanta haka. Maimakon wala tahina manas, akwai qira'a shazza, wala talhinu hina manas. Wadi? Ko kuma wa ƙuri'a, an karanta shuzuzan, a bisa shuzuzi, wala tahinu manas bi raf'il hin, da yi wa rufu'a na hin ɗin na rufu'a a matsayin nan kuma a wannan ƙira'a an ce fin nakirati umilat kalaysa la, ay la umilat fin nakirati kalaysa ko? Wa qad tali lata wa in zal amala. Ay wa qad tali lata wa in, inda lata ta yiwu su bi zal amal ko? Zal amala ay hazal amala, za ɗin nan haza ne, ismul ishara ne, ba wai na sahib ba ne, ba zi ba ne, ba na asma'ul khamsa ba ne. Wadi? Sai kuma ya ce ko, wa ma li lata fi siwa hinin amal. Wa ma li lata fi siwa hinin amal. Lata ba za ta yi aiki ba in ba a lafazin hinu ba, ko a ma'anar da take ɗaukar, da hinu take ɗaukar ma'anarta. Akwai khilafi a nan kamar da za mu karanta. Sai ya ce wa hasfu zurraf'i fasha wal aksu qal.
Wa hasfu zurrafi, ai wa hasfu ismu Lata ɗin da shine zurrafi. Akasin wannan, ai hasful khabar, a bar zurrafi, ƙalla, shi kuma wannan yayi karanci wurin amfani da wurin maganar Larabawa. Wannan na tuna mana ne baitutukan da muka karanta ku. Ko lokaci yayi dai, tunda muna da, to bari mu tsaya nan ko? Sai zama abin da ya rage kuma baya da yawa ba. Ko mu kundin bala mu karasa kawai. Bari mu karasa. Wa ashara bi qawlihi, yayi ishara da maganarsa da ya ce, wa ma li Lata fi siwa hinin amal, kamar da muka karanta, ila ma zakarahu Sibawaihi, zuwa ga abin da Sibawaihi ya ambata, min anna Lata, cewa harafin Lata, la ta'malu illa fil hini, ba ta aiki sai a hin. Amma waqtalafa nasu fihi, maluman nahu sun yi saɓani game da maganar da Sibawaihi ɗin nan. Lata ba ta aiki sai tare da alhin. Hin ɗin ana nufin sai lafazin hin ne kawai za ta yi aiki, ko ko duk abin da ma'anarsa take daidai da ma'anar hin, kamar a ce sa'a, a ce sa'a, kaga sa'a lokaci ne shi ma. Waqtalafa nasu fihi, ay waqtalafa ulama'un nahwi fihi. Faqala qaumun, wasu maluma suka ce, almuradu annaha la ta'malu illa fi lafzil hin. Wasu suka ce abin da Sibawaihi yake nufi a nan, Lata ba za ta yi aiki ba sai a lafazin hin kawai. Wala ta'malu fi ma radafahu, ba ta aiki cikin abin da yake abin nan muradafarsa, yake tare da shi ko suke kunnen doki a ma'ana, ka sa'a, kamar lafazin sa'a, wa nahwiha, da makamancinta. Wa qala qaumun, wasu maluman nahu kuma suka ce, almuradu, abin da Sibawaihi yake nufi da ya faɗi abin nan, la ta'malu illa fi lafzil hin a cikin littafinsa Alkitab, yana nufin annaha la ta'malu illa fi asma'iz zaman, ba za ta yi aiki ba sai a cikin sunayen zamuna kawai, irin su hin, irin su sa'a, irin su waqt da sauransu. Wadi? Yawa. Fata'malu fi lafzil hini, za ta yi aiki a cikin lafazin hin, wa fi ma radafahu, da abin da yake kunnen doki da shi cikin ma'ana, min asma'iz zaman, na sunayen zamani. Wa min amaliha, yana daga cikin aikin da Lata ta yi, fi ma radafahu, cikin abin da yake kunnen doki da alhin ko da hin a ma'ana, qaulu sha'ir, maganar da wani mawaƙi yayi da ya ce, nadima al-bughatu wa Lata sa'ata mandamin wal baghyu marta'u mubtaghihi wa khim. An fahimta? Ina mahallu shahid? Yawwa, wa Lata sa'ata mandamin, ai wa Lata sa'atu sa'ata mandamin. Kaga nan kenan wannan ya tabbatar da mazhabar menene? Cewa tana aiki cikin hin da kuma dukkan sunayen lokuta. Yawwa. Wa kalamul musannifi, maganar malaminmu mai littafinmu da muke masa sharha, muhtamilun lil qawli, yana ɗaukan ƙauluka guda biyun duka. Wa jazama bithani, amma ya ƙarfafa na biyun, fi Tashili, a cikin littafinsa At-Tashil. Mun ce Ibn Malik yana littafin At-Tashil ko? Wa mazhabul Aqfash, sannan mazhabar Aqfash, anna la ta'malu shay'an, Lata ma ba ta aikin komai. An fahimta? Akfash babban malami ne na nahawu. Wa annahu in wujida lismu ba'daha mansuban. Akfash yake cewa idan aka samu wani suna bayan Lata ya ɗauke da nasaba, to fa nasibuhu fi'lun mudmarun, mai masa nasabar wani fi'ili ne da ba ambata ba, za a kaddara shi a ƙwaƙwalwa ne. Wa takdiru, takdirinsa sai a ce me? Wa Lata ara hina manas, ara hina, saboda hina ɗin mansubun bi ara. An fahimta? Ba na ganin wato lokacin kuɓuta mana. Wa in wujida marfu'an, in kuma an samu suna a bayanta marfu'i, to shikenan Akfash ce za a kaddara shi, fa huwa mubtada'un, za a kaddara shi a matsayin mubtada, wal khabaru mahzufun, khabarinsa kuma an shafe shi. Wa takdiru, sai a ce Lata hinu manasin ka'inun lahum, wallahu a'lam. In kun gane duka duka, to in ba ku gane ba, masu tambayoyi sai su ɓoye tambayar su sai darasi Na mako mai zuwa insha Allah. Mako mai zuwa in Allah ya kai mu rai da lafiya nawo, a wani rana za a yi shi? Ran Talata. Ai mun gaya muku, mun rubuta muku, ko mafi yawa daga cikinku da kuma ƴan social media namu su gaya muku cewa mun abin nan. Tafsirinmu ya dawo ranar Laraba saboda ganin tafiye-tafiye. Da Juma'a ma nake son tafiya, amma yanzu abin ya ƙara ƙasa ma. To, saboda haka muna fata Allah ya taimake mu. Ta, mu je ɗaifa shafi na nawa? Ki tashi ilal hidayati, zuwa ga shari'a, wasluki, ki shiga ko ki fada, nahja shari'ati, hanyar shari'a, wahtadi bi bayani, kuma ki shiryu da bayanin da ake miki. Ya Oyo, ya ke Oyo, hubbi, ki zabura, nahwa shar'i ilahikil jabbari ma'ilatan ilal burhan. Ki zabura wato zuwa ga shari'ar Ubangijinki aljabbar, ma'ilatan, kina mai karkata, ilal burhan, zuwa ga abin da ke hujja, shine riko da shari'a. Ekiti, ke Ekiti, laqad ana al-awanu li an taquli, lokaci yayi ki ce, hakkimu shar'an nabiyil bani, wato ku yi aiki da shari'ar annabin nan mai gina alheri. Ogun, ke Ogun, khuzi nahja shari'ati innahu, ki riƙi hanyar shari'a, lalle shi nahjur ruqi, shine hanyar ci gaba, wa muntahal mizan, kuma hanyar matuƙar kaiwa ga mizani. Ya Ondo, ya ke Ondo, la tataraddadi, kada ki ta noke-noke, aw tad'ifi, ko ki rauni, wa khudhi bi shar'in, ki riko da shari'an nan, thabit al-arkan, mai tabbatattun rukunai. Ido, Ido, innani ad'uki an tatafawwahi, ina kira ki da ki hurta, ki ce, inni uhibbu shari'atal Qur'an, lalle ni ina son shari'ar Alqur'ani. To, an gama lissafa jihohin da ake so a lissafta su. Qul lil ladhi mana'a ash-shari'ata, gaya wa wannan, ya kai mai sauraro, gaya wa wannan da ya hana shari'a, innahu, lalle shi, wal Baba John, da Paparoma John. Baba shine Paparoma, ko? Shine Papa. Larabawa suna kiransa Papa. A lokacin da aka rubuta wannan rubutu, lokacin wani Paparoma ne? Paparoma John Paul, ko? John Paul na biyu. Yawwa. To, ga yawa wanda ke hana shari'a, lalle ka gaya masa ka ce shi da Paparoma John Paul haƙƙan la mustawa ne, tabbas suna daidai da juna. La khaira latmina na fi hadha alladhi, babu alheri, babu nutsuwa cikin wannan da ba'a al-ibada, da ya sai da bayi, bi abkhasil asman, da wasu ƴan kuɗaɗe mara kima. Mu tsaya nan ne? To, bari mu tsaya nan. Wane ne a lokacin da ake wannan magana shari'a cikin jami'an gwamnati da yake fitowa fili yake yin faɗa da shari'ar? Ministan tsaro? Tambaya ne, ko guessing?
Na taɓa samun wasu baitocin kan da yawa da kai a kai shi lokacin.
Halle a lokacin mataimakin shugaban ƙasa ne. Saboda kun san dai da babban mai abin da shi Obasanjo shugaban ƙasa. To kuma ina jin Ko bisa ganin dama mataimakin shugaban ƙasan, ko kuma domin ya daɗaɗa wa shugaban ƙasa, ya riƙe abin sosai. To saboda haka duk hushin mu a kansa yake a wannan lokaci. Duk abubuwa da yanzu za su biyo baya har zuwa ƙarshe, babu shakka in kuga wani abu mai kama da wannan da shi ake yi, saboda a wannan lokaci hankalin mu a tashe yake saboda irin maganganu da yake yi mara daɗi. Allah ya taimake mu.
Wasu baitukan ka da yawa, ina tsammanin za su saka shi a cikin nan ma.
Na'am?
Wasu baitukan ka da ya kai akan shi kanshi, kashin kansa shi shugaban ƙasa, ban ga an saka shi a littafin nan ba.
Haka ne, tunda ba gani ba shikenan sai a gode wa Allah. Ba da to subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.